Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman a Riyadh a farkon ziyararsa ta biyar a Gabas ta Tsakiya tun bayan da yaƙi ya barke tsakanin Isra'ila da Hamas. A yayin ziyarar, Mr. Blinken zai mayar da hankali wajen ganin an ƙara yawan agajin da ake kaiwa Gaza da yiwuwar dakatar da buɗe wuta da yarjejeniyar musayar waɗanda aka yi garkuwa da su. Mr. Blinken zai kuma ziyarci Isra'ila da Masar da Qatar da kuma gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. A sanarwarsa ta baya-bayan nan, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bukatun Hamas na musayar waɗanda aka yi garkuwa da su ba masu karɓuwa ba ne. Ziyarar ta Mr. Blinken ta biyo bayan ruwan bama-bamai da Amurka ta kwashe kwanaki tana yi wa wuraren da ke da alaƙa da Iran a cikin Iraki da Syria da kuma Yemen. Kafin saukar Blinken, wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai wa wani sansanin sojin Amurka a gabashin Syria ya hallaka mayaƙan Kurdawa da Amurka ke mara musu baya su shida. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Senegal sun yi ta harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga da suka taru a wajen majalisar dokoki don kin amincewa da zaɓen da ɗage zaɓen shugaban ƙasar. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadarai da matakin da shugaba Macky Sall ya sanar a shekaran jiya Asabar bisa batun cancantar wasu 'yan takara a matsayin wani yunkuri na zama a mulki.
The president's concerned that won't be good for the country. Many would argue.
Wakilin BBC ta ce damuwar shugaban ƙasar ita ce abin ba zai wa wanda zai yi wa ƙasar kyau ba ne. Da yawa za su ce zanga-zangar wadda ta ɓarke tun a ƙarshen mako ka iya tayar da zaune tsaye. Haka kuma an samu hatsaniya a cikin majalisar dokokin yayin da mambobin suka fara muhawara kan ƙudirin jinkirta zaɓen da wata 6. Tun da farko gwamnati ta katse hanyoyin samun intanet ta wayar hannu domin hana abin da ta kira yaɗa saƙonni na ƙiyayya da barazanar haddasa husuma. Matakin shugaban ƙasar na jinkirta zaɓen da ya sanya damuwa ga ƙungiyoyi da kuma gwamnatocin ƙasashen waje. Ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta duniya MSF ta yi gargaɗin cewa za a iya shiga wani mummunan bala'i a wani sansanin 'yan gudun hijira a jihar North Darfur ta Sudan. MSF ta ce dukkanin abubuwan da take bayarwa na maganin tamowa sun kai ƙarshe, a don haka take neman tallafin gaggawa daga ƙasashe da kuma hukumomi na duniya. Ƙungiyar ta ce a duk sa'a 2 aƙalla yaro ɗaya yana mutuwa a sansanin Zamzam wanda ke kusa da birnin El Fashir. Yaƙin da ya barke tun a watan Afrilu tsakanin rundunar sojin ƙasar ta Sudan da kuma tsoffin abokan aikinsu na rundunar karta kwana ta RSF ya raba kusan mutum miliyan 8 da muhallinsu. Ta labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Birtaniya, inda fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta bayyana cewa an gano Sarki Charles na fama da cutar kansa. Sai dai ba a bayyana takamaimai nau'in cutar kansa da aka gano sarkin na fama da ita ba. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
Sanarwar da fadar ta fitar ta bayyana cewa sarkin zai fara karɓar magani daga yau Litinin. Ta ƙara da cewa sarkin na cike da kyakkyawan fata game da maganin da zai riƙa amfani da shi, kuma yana sa ran komawa aiki kamar yadda ya saba da zarar damar hakan ta samu. A yanzu Sarki Charles zai jingina ayyukansa, kuma ana sa ran sauran 'yan gidan sarautar za su gudanar da wasu daga cikin ayyukan da yake yi yayin da yake karɓar magani. Babu dai wani cikakken bayani game da nau'in cutar kansar da yake fama da ita. Duk da zai jingina ayyukan nasa, amma sarkin zai ci gaba da riƙe muƙamin da kundin tsarin mulki ya bashi na shugaban gwamnati, ciki har da sanya hannu akan takardu da kuma tattaunawar sirri. Kimanin mako ɗaya da ya gabata ne aka yi wa sarkin aiki kan larurar mafitsara a wani asibiti da ke birnin London.
A gaida Imam Sale, to yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da yarima mai jiran gadon Saudiya Muhammad bin Salman a Riyadh a yayin ziyararsa karo na biyar zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, wato tun bayan fara yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A lokacin ziyarar tasa, Mr. Blinken zai mayar da hankali akan ƙoƙarin inganta yanayin kai kayan agaji zuwa cikin Gaza da ma yiwuwar sabunta yarjejeniyar tsagaita wuta da ta sakin fursunonin yaƙi. Ana kuma sa ran zai ziyarci ƙasashen Masar da Qatar da Isra'ila da kuma gaɓar yammacin kogin Jordan da aka mamaye. A sabuwar sanarwarsa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bukatun da ƙungiyar Hamas ta bayar kan sakin fursunonin yaƙin abin da ba za a amince da su ba ne.
Yayin da ke kan ziyara zuwa Isra'ila, ministan harkokin wajen Faransa Stéphane Séjourné ya jaddada kiraye-kirayen kawo ƙarshen faɗan da ba da damar kai ƙarin kayan agaji zuwa cikin Gaza.
La tragédie en cours à Gaza doit cesser. Nous
Ya ce dole a kawo ƙarshen abin bakin cikin da ke ci gaba da faruwa a Gaza. Muna buƙatar kowa ya mutunta dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa da gaggauta tsagaita wuta mai kuma ɗorewa da kuma kai kayan agaji masu yawan gaske. Ya zama dole a kawo ƙarshen halin ukuba da fararen hula ke ciki, da ma har ila yau fursunonin yaƙin da ke zirin Gaza. Dole mu yi aiki tare game da wannan 'yantarwa.
Immédiatement à cette libération.
Ziyarar tasa na zuwa ne bayan hare-haren haɗin gwiwar Amurka da Birtaniya akan mayaƙan Houthi da sakataren harkokin tsaron Birtaniya Grant Shapps ya ce ba za a yi ƙasa a gwiwa ba wajen sake maimaita hakan. Hakan kuma ya biyo bayan ci gaba da kai hare-haren da ƙungiyar mai samun goyon bayan ƙasar Iran ke yi akan tekun Maliya kan jiragen yaƙi da kuma na dakon kaya da ta ce martani ne kan hare-haren Isra'ila akan mayaƙan Hamas.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnan babban bankin ƙasar Olayemi Cardoso ya ce wani bincike ya gano cewa akwai ayar tambaya akan kimanin dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin dala biliyan 7 da hada-hadar kuɗaɗen waje da ake bin wato babban bankin bashi. Gwamnan babban bankin Najeriya ya bayyana cewa bankin ba zai iya biya, wato ba zai biya wannan adadin kuɗin ba sakamakon zargin cewa ana wato na cuwa-cuwa ne. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Gwamnan babban bankin Najeriya a wata tattaunawar da ya yi da wani gidan talabijin ya bayyana cewa babban bankin ya fara biyan bashin kuɗaɗen wajen da wasu kamfanoni ke bin sa da ya kai dala biliyan 7. Amma yana cikin ƙoƙarin biya ne ya fahimci cewa akwai wani ɓangare na hada-hadar da kamfanonin da suke ikirarin sun yi, suke kuma neman babban bankin ya ba su kuɗaɗen waje da ke cike da taka ka'ida ko rashin gaskiya. Kuma wannan ne yasa babban bankin ya buƙaci wani kamfani ya gudanar da bincike, wanda a ƙarshe zargin cuwacuwar da bankin ke yi ya tabbata cewa an yi hada-hadar da ta kai dala biliyan 2 da miliyan 400 ta haramtacciyar hanya, inda wasu kamfanonin aka yi ta dumbular kuɗi ana ba su, wasu kuma aka ba su fiye da abin da suka nema, yayin da wasu kamfanonin kuma suka kasance na bogi da babu su a zahiri.
We contracted Deloitte Management Consultants to do a forensic of all these obligations.
Mun baiwa kamfanin Deloitte kwangilar gudanar da bincike kan wannan haƙƙi na kuɗaɗe da ake bi bashi. Kuma sakamakon binciken yana da matuƙar ban mamaki. Mun gano cewa akwai ayar tambaya akan dala biliyan 2 da miliyan 400 daga cikin dala biliyan 7 da ake magana. An taka ka'ida ne ta hanyoyi daban-daban. Misali, wasu kamfanoni ba su da takardun shigo da kaya na gaskiya, wasu kuma kamfanonin ma babu su a zahiri, wasu kuma an ba su fiye da kuɗin da suka nema, yayin da wasu da ba su nemi ko sisi ba ma an ba su kuɗaɗen waje. Saboda haka an saba wa ka'ida sosai.
Load of infractions there.
Mr. Cardoso ya nuna cewa babban bankin zai sauke hakkin da ke wuyansa na biyan bashin da ake bi na kuɗaɗen wajen, kuma har ya biya dala biliyan 2 da miliyan 300 daga ciki, amma ba zai saurari dala biliyan 2 da kusan rabi da aka gano cewa na cuwa-cuwa ne ba.
We're not paying. If you don't qualify, they are not a validly constituted request.
Ba za mu biya ba, idan baka cika sharuɗa ba za mu biya ba, saboda an saba wa ka'ida. Amma ga waɗanda suka cika sharaɗi, har ma an biya kusan dala biliyan 2 da miliyan 300. Waɗanda aka biya sun haɗa da kamfanonin jiragen sama da wasu kamfanoni daban-daban da suka shafi tattalin arzikinmu. Saboda haka abin da ya rage shine dala biliyan 2 da miliyan 200, kuma ina da yaƙinin cewa za mu biya nan ba da daɗewa ba, daga nan sai mu ci gaba da harkokinmu.
And be able to move on.
Babban bankin Najeriya dai ya nemi a gudanar da binciken ne don bankaɗo cuwacuwar da ake yi a hada-hadar kuɗaɗen wajen, wanda na ɗaya daga cikin dalilan da ke janyo ƙarancin dalar Amurka da faɗuwar darajar Naira a Najeriya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda iyayen yaron nan mai suna Mushin Ibrahim da ya rasa ransa sanadiyar afka masa da wata mota kirar Peugeot J5 ta yi sun nemi a biya su diya. Ana da zargin motar na gudun wuce kima ne lokacin da jami'an hukumar hana fasa kauri ke bin sa a baya a karar hukumar mulki ta Jibiya, wato a karamar hukumar mulki ta Jibiya da ke jihar Katsina. Iyayen yaron sun yi kira ga hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da ƙungiyoyin lauyoyi ta ƙasa da su taimaka musu wurin bin haƙƙinsu. Ga rahoton da Zubairu Ahmed Kasarawa ya haɗa mana.
Matakin da iyayen yaron suka ɗauka na zuwa ne bayan da matashin mai suna Moshin Ibrahim ɗan shekara 14 ya game da ajalinsa bayan da motar ƙirar J5 da ake zargin jami'an da ke yaƙi da fasakwabri suka biyo ta afka masa. Bayan da BBC ta tuntuɓi mahaifin yaron mai suna Ibrahim Musa, ya bayyana cewa jami'an hukumar ne da alhakin kashe ɗansa domin sun bi motar ne da gudun tsiya kuma a gaban mutane, inda ya ce suna neman a biya su diyya.
Lokacin da ma na je kawai na je na tara yaran nan ko halba bai ba. Lahi amma taka taka amma abin nan. Muka je police station aka abin nan da suka ce mu to mu tahi a kawai da yaran nan tun da dai Allah ya riga ya kaddare shi haka. Daga baya in muka zo abin da za a yi to za a kiraye mu. Ya ce to ba damuwa. Muka zo muka kawai da yaran nan. To shi da kawai da shi dai domin Allah da Annabi mun yi kuka yaran nan mai bakin cikin rabuwa da shi wallahi.
Yanzu a matsayinka na mahaifin shi wannan yaro, menene kuke buƙata?
To mu abin da muke buƙata gaskiya a biya mu diya yaran nan, tunda dai yaran nan kishin gilla ne aka mashi. Ai ga shi yan gidan rediyo, yan jarida sun abin nan. Kuma sai a isar da lauyi da kotu, gaskiya kotu ta mana adalci ta kwato mana hakkinmu da Allah.
A yanzu kai da mahaifiyar yaron ya kuke ji game da rasa wannan ɗa naku?
Kai malam, yanzu haka wallahi malam tunda aka yi abin nan Asabar har yanzu ba ta ita tana ɗaka tana kuka. Na masu bi kenan gare ta. Malam na zo wurin nan na tar da yaron nan malam bari ba daɗi malam.
Sannu.
Abin da muke buƙata ne Ubangiji Allah sa ya mana adalci. Allah sa ya mana adalci. Dan humara su matsa dan Allah ya do mana haƙƙin mu.
Akan haka na tuntubi mai magana da yan hukumar yaƙi da Fuskobrin reshen jihohin Bauchi da Gombe da Katsina, Isa Suleiman, ta waya. Sai dai ba amsa kiran ba, na kuma tura masa saƙon karta kwana, amma kawo haɗa wannan rahoton bai mar da martani ba. Shaidun gani da ido dai sun tabbatar da aukuwar lamarin wanda ya faru a garin Najibiya da ke jihar Katsina. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yammacin yau wadda ke ɗauke da sa hannun mai magana da yan hukumar ta kastam na ƙasa.